Kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zumuntar Kenan wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Fa'iza na ba mu labarin cewa cikin kuka na ce, "Yanzu Zanira, a ganin ki abin da yayan ke yi a kaina, ko in ce nau'in zumuncin sagare ne, yana kyautawa? Zan rantse miki da sarkin sarakuna Fa'iz, Janiya ya taho ya banna a Gusau." Zanira ta zaro ido ta ce, "Shi yaya Fa'iz ɗin?" Na yi mata alama ta ya hankali kada Hajiya ta ji. Na ce, "Kin san Allah, ina tsaye gabansa ya ja mota suka tafi. Wannan me in ba kiyayya ba? Me na yi wa yaya Fa'iz ya tsane ni a dangi, Zanira? Fa'iz ya nuna bai damu da rayuwata ba. Ko da na bi wasu can sun sace ni ba asarar shi ba ce. Ko da na fito daga cikin makaranta na ɓata bai dame shi ba. Ko da yunwa za ta kashe ni ba ruwansa ba ne." To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Na ce, "Amma don Allah don Annabi Zanira, kada ki faɗa wa kowa. Tunda na ƙudurta zan rufa masa asiri wurin Hajiya da yaya Aliyu, to zan yi. Ba na so a samu kuskure daga gare ni kan ƙiyayyar da yaya Fa'iz ke mun. Na tabbata wata rana Allah zai bayyana wa duk dangi cewa yaya Fa'iz bai ɗauke ni ya a cikin gidan nan ba akan dalilin da ban sani ba." Sai na ga Zanira na hawaye. Muka yi ta kukan tare. Daga bisani da muka ga kukan ba zai amfane mu da komai ba, Zanira ta ce mu tashi mu yi sallar nafila mu roƙa wa yaya Aliyu sauƙi. To washe gari su Hajiya za su tafi asibiti da safe. Na marerece na ce, "Hajiya, dan Allah." Ta ce, "Menene?" Ya ce, "Dan Allah zan bi ku." "Ki bi mena?" "Asibiti wurin yaya Aliyu." "Ki me? Oh, kai Fa'iza da rigima kike, to shige mu je." Ba abin da na ɗauka illa hijabi da report sheet ɗina muka tafi. To mun samu yaya Aliyu yana shan ti da ƙanin shi mai bin shi Musbahu ya haɗa mishi, yana miƙa mishi biredi da dafaffen kwai yana ci. Hajiya ta washe baki ta ce, "A Aliyu, lalle jiki ya yi kyau, lafiya ta samu. Musabu an iya jinya, sai a dage da cin abinci a kan lokaci kuma yadda ya kamata yanzu ko tunda an ji ƙanshin ƙofar lahira." Shi da Mus'ab suka yi dariya. Ya sauko daga gadon da yake an cire mai ƙarin ruwan ya gaida Hajiya. Abinda na fahimta duka hankalin shi kaina yake. Na tsuguna na ce, "Yaya Aliyu, ina wuni?" Ya ce, "Ko dai ina kwana Fa'iza." Hajiya ta ce, Jiya ai Fa'iza da Zanira ba su yi bacci ba, ina jiwo shekar kukansu. Kai, tsakanin Fa'iza da Zanira ni ban san wa ya fi son yaya Aliyu nan ba. Komi Hajiya yaya Aliyu, Hajiya yaya Aliyu ne ya bamu, Hajiya yaya Aliyu ya ce yana gaishe ki." Sai na rufe fuskata da tafuka na cikin jin kunya. Na ce, "Hajiya, ai shi ma yana son mu ne, yana mana kirki kuma ya damu da mu, shi yasa muke son shi mu ma." Hajiya ta ce, "To Allah ya bar zumuncin, ya sa a daidaita da Hafizi na tamkar hakan." A zuciyata na ce, "Sam, har abada Hajja." Amma a fili murmushi kawai na yi, zuciyata kamar ta fito ta baki don haushin kalaman Hajiya. Ya Aliyu ya ce, "Fa'iza, ina alkawarin mu?" Sai na zaro report card ɗina cikin hijabi na na miƙa mishi. Ya duba ya murmushi. Hajiya ta ce, "Ai kamar an san za ka tambaya, har an fito aka zura da gudu aka koma aka ɗauko ta. In ce ko dai an yi abin kirki ba irin na baya ba." Ya ɗago kai yana dariya ya ce, "An yi da kyau Hajiya, tattara cikin ɗalibai 60, kin ga ko ai an kada 51." Hajiya ta ce, "A lalle Asama'u za ta yi tsalle," tana nufin maman Zanira, har da gode Allah. Ita ce mai damuwa da sakamakon Fa'iza, a kullum baya kaiwa rabin na 'yan uwanta. To takwara fa? Tana nufin Ummi. Sai.
Sai na kyalkyale da dariya na ce, ta yi ta 21 cikin mutum 60. Ai ta yi ƙoƙari, domin a firamare ana yin magana ko koyarwa da Hausa, a can ko ba a yi, kuma an kai ta ajin Turanci, ni kuma ajin Arabiya. Tuntuni na iya Larabci tun a gida Zaria, shi yasa nake fahimta sosai cikin ajinmu, amma ka ga sauran darussa ɗin ai dubbanci da yawa ba. Hajiya ta ce, ko to Allah ya taimaka. Ga ta nan ta ƙara ƙiba, ta suntuma kamar yis, sai faɗa da ƙarfi kamar ɗiyar zaki, amma babu karatun a zo a gani. Na ce, a Hajiya tana ƙoƙari. Duka suka yi dariya ganin yadda na ɓata rai, don cikin mu ukun nan babu mai son a soki 'yar uwarta ko a bayan idon ta balle a gabanta. Ya Aliyu sai badare ya ce, ga min Fa'iza, ya aka yi suka taho suka baki? Na ce, wallahi yaya Aliyu, ba yawo na je ba, na shiga teachers area ne gidansu wata 'yar ajinmu in kai mata littafin ta da na ara, shine da ba su ganni ba suka taho suka banni. Ya ce, to nan gaba kada ki ƙara yin irin haka, kin ji na gaya miki, kina wasa da ranki ne da lafiyarki masu muhimmanci ga waɗanda ke da buƙatar su. Shi kuma da yake babban sakare ne ba zai iya jiran ki ba. Allah Hajiya Fa'iz zai gamu da ni da kyar ma in ta ce, kai na kashe zancen nan ma tun jiya, ehe, kada wanda ya sake tado shi. Ya ce, to an bashi Hajiya. Har yamma muna wajen yaya Aliyu, wannan ya shiga wannan ya fita, sai 5:30 Anti Zainabu maman su Aliyu da baba na Ibi mahaifinsu suka zo, sannan muka bi su muka tafi. Anti Zainabu ke tsokana ta, ta ce, Fa'iza, hutu bai zo da daɗi ba, babban yaya babu lafiya, ina kwanciyar hankali. Baba na Ibi ya ce, ai laifinsu ne tunda ba sa matsawa yayan yana cin abinci cikin gida, sai dai ya ba su kwai da taliya su soya masa. Kowa ya gaya musu wannan taliyar abincinsa ce oho. Na ce, wallahi baba, daga yau ba za mu kuma dafa wa yaya Aliyu taliya ba, ɗurar tuwo kawai za mu dinga yi masa, ko kuwa Hajiya? Hajiya ta ce, ni ina ruwa na ne. To satin yaya Aliyu guda a asibiti aka sallame shi. Hutun ya ci gaba da tafiya cikin daɗi tare da yayan mu mai son mu Aliyu, wanda shiga goma fita goma in zai yi cikin gida sai ya neme ni ko ya riƙo min wani abu na ci ne ko na amfani ko wanda zai amfane ni wajen karatu. Babban farin cikin mu Fa'iz an yi balaguro zuwa Kaduna. Duk gidan yan uwa mun zaga, ba inda ba mu je ba sai Kaduna da Zaria. Hutunmu ya rage saura sati ɗaya mu koma makaranta, baban ABU ya zo. Suna hira da Hajiya a falonta muka shigo daga Islamiyya ni da Zanira. Baki ɗaya muka tsuguna muka gaishe shi muka wuce ɗakinmu. Sai daga murya yana faɗin, eh lalle Fa'iza baki da kirki. Kika yi tafiyar ki Gusau ba sallama, kika dawo shi ma kina shirin komawa ba tare da an waiwaye mu ba ko? Gashi walida kullum ba su da zance sai na yaushe zaki dawo, kin kyauta kenan? Na ce, to baba, ai matarka ce ba ta nema na shi yasa. Ya ce cikin dariya, tana neman ki mana. Ya ce cikin dariya, tana neman ki mana. Jiya ma tana ta cewa ka ga Fa'iza yau sauran sati ɗaya a koma makaranta, amma shiru. Sai na buga tsalle na makalkale shi ina cewa zan bi ka, zan bi ka to baba. Zanira ma ta ce, ni ma zan bi ku baba, ku sauke ni gidan maman yaya Fa'iz. Tana nufin mahaifiyarta. Ya ce, ke fa tsohuwa, wato Ummi. Ta ce, ni area 1 zani. Sai dubi Hajiya ya ce, wai me yasa uwata ba ta son gidansu ne? To haka dai muka ɗabi an kayanmu muka bi baba. Sai da aka fara kai Zanira Kaduna, ko shiga gidan ban yi ba don sanin cewa Faiz na nan, amma baba na karya kan mota zai fita a gate ɗin gidan, sai gashi ya shigo da littattafai a hannu. Baba ya ɗan rage gudu suka gaisa. Wai don ganin idon babana Faiz ko kunya babu, ya ce, a Fa'iza, ba za a shigo a gaida mama ba?
Ban ba shi amsa ba, na ɗauke kai. Ummi ta ce, "Ka dai ce muna gaida ta." Sai baban Ibiyu ya ce, "Kun ci gidanku." Ya auno mana ambola. "Ku zo har ƙofar gidan nan ba za ku shiga ku gaida Asma'u ba, balle ƙannanku in yayi mun tare baya nan." Kafin ya rufe baki sai muka bubbuɗe ƙofa muka fita. Ni kuwa muna ɗan yin nisa da motar na zura da gudu na je na gaida maman. Sanda suka shigo falon shi da Ummi, sai na sake kwasa da gudu na yi cikin mota, kada wata kalma ta haɗa mu koye min zaluncin nasa. Baba bai tsaya shawartar Ummu ba, ya ja mota sai unguwarsu, gidan yaya Hawa, wato gidansu. Ta ce, "Baba, me za mu yi gidan maman Maryam?" Ya ce, "Haba Ummi, kowa na marmarin ganin uwarshi wata da watanni bai ganta ba. In ke ba kya marmarin ganin ta, to ita tana buƙatar ganin ki ko?" Sai ta zumbura baki irin na 'yar fari, ta ce, "Baba, 'ya'yanta fa fitsarin kwance suke yi, su bi duk su jiƙe ni, in na yi zarni a ce ni ce." Ya ce, "To ai ba sai kin kwana ba, ku je zan jira ku ku gaida su ku fito mu tafi Area 1 ɗin, wato gidanmu." Nan muka kama munna muka fice. Anti Hauwa na tsaye jikin famfo tana wanke kayan yaranta muka yi sallama da babban murya. Sai ta saki wankin ta buɗe hannuwa ta rungume mu duka. Faɗi take, "Ka ga 'yan Gusau an cakare har an caki irin wannan gayu haka kamar ba goyon tsohuwa ba." Muka kyalkyale da dariya. Na dubi jikinmu ni da Ummi, ni kaina na san mun yi kyau. Wata riga da wando ne da mayafi yan laho Pakistan a jikinmu, na jikina yalo, na Ummi kore. Gashin kowaccenmu babu kitso, an kalmashe shi cikin tafkekin ribon kalar kayan kowace, wanda dama mahaɗin kayan ne tare ake sai da su. Ashe baba wayo ya yi wa Ummi, sai ga Yusuf da kayanmu ya shigo da su, wai baba ya ce sai gobe zai zo ko ya turo direban makaranta ya tafi da mu. Da daddare bayan cin abincin dare muka shiga baiwa ya Hawa labarin rayuwar makarantar kwana, wato boarding school, daga farko har ƙarshe. San ban yi zancen Fa'iz ko halayen da yake nuna mun da wani jininmu ba, ko da wasa ban taɓa yi ba in ba da yaya Aliyu ba. Haka abin da ya min ranar hutu, balle wanda yake min a Giwa. Haka Ummi bata tada zancen ba. Ko da yaya Hauwa ta sako sunan ya Fa'iz cikin hiranmu ba na tankawa ko kuma na kare shi idan Ummi ta so faɗin rashin kirki da rashin alherinsa. Sai lokacin baban Ummi Alhaji Sabi'u ya shigo gidan. Sabi'u Kwangila shi ke riƙe da gidan gonar marigayi Abubakar da ke cikin garin Kaduna, inda ake kiwon kaji da noman kayan marmari. Shi ɗin kuma babban ɗan kwangila ne na karan kansa. Daidai gwargwado suna cikin rufin asirin Allah, ba abin da suka nema suka rasa, don ita ma yaya Hauwa babban ma'aikaciya ce, principal ce a makarantar 'yan mata. Mahaifin Alhaji Sabi'u shine babban aminin marigayi Abubakar. Idan da wanda za a ce ya yi auren bare ko auren da ba na jini ba, to Anti Hauwa ce. Sai dai zumuncin da ke tsakani irin tun na ƙurciyan nan ne wanda aka zama tamkar jini ɗaya. Ba shi kuma da niyyar yi mata wani abu wai shi kishiya, kamar yadda ya fahimci ba a yi sam a zuriyar marigayi Abubakar. Baba Sabi'u ya zauna gefen Anti Hauwa ya ce, "Umma, ai mun yi fushi, tafiya ba sallama, dawowan ma sai da muka ci arzikin Zanira. Na tabbata da bata zo Kaduna ba ke da Fa'iza ba za mu gan ku ba." Ummi ta ce, "Dan Allah baba ka yi haƙuri, wallahi ziyarce-ziyarce ne mana yawa." Ya ce, "Ai dole duk inda haƙuri take in je in sayo ta in haɗiya. To ya jarabawa ta nawa nawa aka yi?" Ummi cikin ɗoki ta ce, "Wallahi baba ta 21 na yi." Yayi salati ya ce, "Allah ya yi miki wotar da ke kanki Ummi, wallahi ki kama kanki, ki natsu, ki shiga cikin taitayinki. Lokacin abu a yi shi, in ya wuce ya fa wuce kenan."
Sai Ummi ta ɓatare ta ce, "Baba, na fa yi ƙoƙari, na ɗauka za ka yaba min ne, a firamare ta 40 fa nake yi." Ya ce, "To, da ɗan dama-dama, amma sai ya ƙara dagewa." Washe gari da yamma, baban EBU bayan ya fito ofis gidan ya biyo, har da ƙanwata Walida da Abdullahi a bayan motar. Baba Sabi'u ya yi mana siyayya sosai, har da Zanira da bata nan bai ware ta ba. Sai yadda ya mana, ko da yaya Aliyu zai ƙara, sai dai ya ƙara kaɗan. Muka nufi Zariya cike da farin ciki. Ita kanta Ummi sai na ga tana wani nishaɗi da annashuwa na musamman. Na ce, "Yar banza, ashe kina son su yaya Hauwan?" Ta ce, "To Fa'iza, akwai wanda bai son mahaifansa ne?" Na ce, "Ba ga kinan ba, sai an miki dabara za ki gun iyayenki?" Ta ce, "To ke kuma fa?" Na ce, "Ai ni dole ce ta sa na basu, ke ma kin sani." To a gidanmu momi na kicin tana girki, muka yi mata sallama. Ta washe baki tana yi wa Ummi sanda zuwa bandani. Sai na ruga na rungume bayanta na ce, "Momi, ni ba kya nema na ko?" Muryata kamar zan yi kuka. Ta yi yar dariya ɗauke da wata irin matsananciyar ƙauna cikin ƙwayar idanunta. Ta ce, "In neme ki miki me? Su Walida ba su ishe ni ba kenan?" Sai a lokacin na ga cikin momi ya zama ƙato, ya turo zani har baya kulluwa. Na ce, "Momi, haihuwa zaki?" Ta ce, "Me kika gani?" Na ce, "Cikinki na gani ya kumbura sumtun." Sai ta yi tsaki ta fice ta bar min kicin ɗin, tana cewa da Ummi ta kashe mata hita ɗin ruwan zafi mu fito mu rufo ƙofar kicin ɗin. Sai Walida ta zo kunne na ta raɗa min cewa baba ya ce ƙanwa ko ƙani momi za ta haihu wa Kausar. Muka ƙyale-ƙyale da dariya. Dariyar mu ce ta sa ta juyowa ta dube mu. Sai ta girgiza kai tana murmushi. Na san sha'awa muka bata. A kullum ni da Walida kamar 'yan biyu muke, domin Walida akwai manyan gabai, sai dai ita fara ce ta, ni kuma ina da duhu. Masu aro.